Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wato Malam Allah ya raba mu da sharrin ƙungiya da ƙungiyanci. Malam Ya'u ya magantu kan irin wahalar da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya sha a hannun 'yan ƙungiya, wanda yanzu waye a ƙasa kuma waye a sama. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu. A yau muna ɗauke da wani bayanin Malam Ya'u daga majalisin Dutsen Tanshi, inda ya bada wani labari game da rayuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da irin faɗi tashin da ya sha da wahalar da ya sha kan kafa majalisin Dutsen Tanshi. Bai zauna lafiya ba ga masu tsangwamarsa ba, inda ya ce Allah ya raba mu da ƙungiya da ƙungiyanci. Tabbas Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya tsaya tsayin daka wajen ganin ya barranta da kowace ƙungiya da aka gina ta. To kawai ka tsaya akan kai ɗan ahalin sunna ne, amma babu wani batun ƙungiya da ƙungiyanci, inda shi yasa har malam ya bar duniya babu wata ƙungiya da za ka saka shi cikinta, domin ya tabbatar da cewa ɓata ce a cikin ƙungiyar. Inda yanzu za ku ji wani takaitaccen jawabi daga bakin Malam Ya'u dangane da fara juma'ar da aka yi da kafa majalisin Dutsen Tanshi da sharrin da aka yi ta yi wa malam bayan dawowarsa daga Saudiya karatu. Inda Malam Ya'u yake umartar ɗaliban majalisin Dutsen Tanshi da su daure su tsaya tsayin daka wajen ganin ƙungiya da ƙungiyanci ba ta yi tasiri a kansu ba. Ku dai saurari labarin tarihin da ya bayar, wanda tabbas ba a zama jarumin malami mai yaɗa da'awar sunna sai ka zama mara tsoro, don komai zai iya zuwar maka. Wanda ya buga misali da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, wanda har ya bar duniya bai rabu da sharrinsu ba, wanda yanzu waye mutuwarsa ta zama abin alfahari ga duk wani ɗan majalisin Dutsen Tanshi, ba ma iya majalisin Dutsen Tanshin ba, da duniya baki ɗaya, da irin baiwar da Allah ya yi wa malam. Ku dai saurari jawabin nasa.
Baya mai albarka. Baya mai albarka. To shi in ce gaba ɗaya mu ce Allah ya ma wannan bayan albarka. Wannan bayan Allah ya mata albarka. Gaskiya da duba fuskoki nan gashi har 10. ‘Yan uwa suna zazzaune suna son su jinye za a ce, musamman abin da za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, kai wannan irin rayuwa Allah mata albarka. Tsarin daɗe. Ɗan uwa, lokaci ya tafi, amma abin da zan faɗa yanzu da farko shine Allah Ubangiji ya gafarta wa malam. Allah ya masa gafara. Allah ya gafarta wa malam. Ɗan uwa, malam sai na ga kamar bai rasu ba, lura da waɗannan jama'a. Allah ya masa gafara. Ɗan abin da zan ce kawai na godiya waɗannan bayan Allah malamai waɗanda suka yi ta bincike-bincike don tabbatar da gaskiya ma wannan da'awa, suka gabatar da wannan muhadara har zuwa yau. Kusan yau ne insha Allah ƙarshen wannan muhadara. Allah Ubangiji ya saka musu. Sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara musu ilimi. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara musu fikira. Allah subhanahu wataala ya ƙara musu kuma haƙuri, su jure da haƙuri irin wanda malam yayi. Da lokaci dan ce dan wani abu a dan ce wani abu kaɗan, amma zan iya faɗa ko da ɗan minti 2 ko 3. Wannan da'awa musamman ga su malamai waɗanda suke ake ta musu, wai ana ta gaggaya musu wasu kalmomi na me na me na me, wai tara. Ni ban ma taɓa jin wannan ma maganar wai tara ne ko tara ko Allah ya sauwaka. To irin waɗannan an sha gaya wa malam tintini, amma ba su yi nasara ba. Da dan zo in ta gaya maka abubuwa ɗaya bayan ɗaya, in ka fara ma kawai daga kan sallah nan, wallahi abubuwan da malam ya kawo su da dalilai.
Wadda masu ce ‘yan taratsin yanzu su suke kan wannan da'awar, kan wannan fatawar, fatawan da take tafiya da ilimi, da ba za su faɗa ba, amma babu lokaci, shi kuma duk wani lokaci na gaba. Ni abin da zan ce a nan yanzu shine da'awar sunna tsantsa ba ta tafiya da ƙungiya. Kun ji ni kuwa? Da'awa ta sunna tsantsa ba ta tafiya da menene? Ƙungiya. Bi ma'ana da'awa ta sunna tsantsa ba ruwanta da wa? Da ƙungiya. Sannan kuma da'awa ta sunna tsantsa akwai wahala, akwai tsangwama iri daban-daban. Waɗannan dan ce yayayenmu, Allah ya musu albarka, ko da su fuskanci iri irin waɗannan, Allah ya taimake su. A gurguje yan uwa, dawowa malam daga Madina, in ɗan faɗa ko in bari ne kawai? To, assalamu alaikum. Dawowar malam daga Madina, Allah da ikonsa ni ma na kafa, ni ma na ɗan zo nan baya nan kaɗan, na zo a shekara ta 1994 a watan 4. Na zo wannan anguwa, ban san malam ba, ashe yana nan a wannan gida nashi. To muka tare da iyalaina a watan 4 a wannan masallaci na transformer. To wasu lokuta ina da ɗan araha haka, sallan asuba ba ga liman ba, ya ka ce malam bismillah. Shi ne muka yi sallan asuba. Ya taƙaice dai waɗannan 'yan watanni zuwa 95 ina ɗan jan sallah a nan. Akwai asalin limamin a wajen, ana ce da shi da Dr. Mai Abba. Da wasu lokuta bana nan, baya nan ne nake sallah. To shi aka zo na jin a watan 1 1995, sai wani ya tashi daga cikin masallacin, ina jin irin 'yan kwamiti ɗin nan ne, yana cewa a bara 95 94 kenan ba mu samu an yi mana tafsiri ba, mun tura a helkota aka ce mun makara, to bana don Allah mu yi maza maza mu yi sauri mu rubuta mu kai musu, kar wannan ma shekaran mu rasa wanda zai mana tafsiri. Kuna ji na ko? Ba shikenan she wani za su rubuta, sai wani ya ce a to ai akwai wani malami da ya dawo ya gama jami'a ta Madina, yana nan ya dawo nan, me dai hana ko a ce a yi masa magana, ta yi mu rubuta kuma a headquarter ba mu samu tafsirin wannan shekara ta 2000, 1995 ba. Shi suka ce a to ai ko da a je wajensa, mu je wajensa mana ko dai iya, wai malam kenan ba. Ina ce zancen banza kuma, a ce mutum ya dawo daga Madina ya gama digiri a Madina, ce ko dai iya tafsiri. Ina ce kuma tafi mu je mu same shi. Malamai kuna ji na? Sai muka zo muka samu malam. Malam yana da wasu sharuɗansa, ina son in je wani gurin da su waɗannan malamai dan Allah su ta amfani da waɗannan abubuwa. Shikenan da muka zo wajen malam muka gaisa, sai malam ya ce to masallacin yana ƙarƙashin ƙungiya ne? Kuna ji ko ba ku? To ni ban sani ba, eh suka ce mazaunan kenan, suka ce a'a baya ƙarƙashin wata ƙungiya ɗaya ke. Wani bawan Allah ne da ake ce da shi Adamu Gumba, shine ya sai masallacin ya gina ma musulmi. Malam ya ce to alhamdulillah.
Muna son malam ka zo ka taimaka kai mana tafsiri. To da malam ya zo yana mana wani bayani, yake ce mana dalilin da yasa na yi wannan tambayan. Sanda muka gama makaranta a Madina, an sallame mu da mu dawo 'yan Najeriya, ni dai waɗanda na sani mutum biyu na nan Bauchi shine malam da malam Balantu. Malamai sun fahimta? Malam da wane ne? Malam Balantu. Ya ce malam yake cewa malaman nasu sun musu nasiha, sun ja kunnen su cewa in sun dawo Najeriya kar su yi da'awansu a ƙarƙashin wata ƙungiya. Malamai kuna ji na? Mutanen anguwan suna ji na, 'yan ƙarya ne. Malam ya faɗi haka, mun ce to, ya ce me yasa waɗannan malaman suka faɗi wannan? Suka ce sun sha wahala a 80s game da sasanta ƙungiyoyin nan, ko kuma ce ƙungiyar Izala da suka zo suka kaure da faɗa da surutu da musiba ya kai ga har suka kai ga menene rabuwa. Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya masa gafara. Aka je to ina da a samu malamai ƙwararru waɗanda za su sasanta waɗannan malamai, shine ba a Najeriya nan ya gagara, shi aka je Saudiya aka samu manya-manyan malamai waɗanda suka sani sun sani, za su tabbatar da abin da na faɗa. Shine aka zo wajen sulhu don su dawo su haɗe, amma ina ƙungiya shegiya. Haɗewa bai yiwu ba, haka suka rabe. Da wannan ne suke gaya masu malam kenan, in kun ce kawai ku yi da'awan ku ba a ƙarƙashin ƙungiya ba. Malamai sun fahimci wannan, in ci gaba ko in ɗan tsaya kawai? Shikenan malam, muna sallah muna sallah, ina ganin malam yana ya fara tafsiri. Da aka fara tafsiri, alhamdulillah, tafsiri shi kuma yana taho da mutane, amma akwai sharri. Sai aka ce malam ya ce a alwala da Coca-Cola. Shi ne mutane masu son su zo su ga wani malami ne wannan fi shi masallacin yana ta cika. Sharrance dai iri, wani ma ya ce wai malam ya ce ai ka sha ruwa da watan azumi da gangan ba za ka yi kafara ba. Suka yi ta mana waɗannan sharurruka. Malamai kuna fahimta? To a taƙaice dai masallaci ya fara cika, ya malam ya ce to kai, tunda masallacin nan yana cika ga jama'a, to mu buɗe masallaci, mu buɗe juma'a. Shine kawai sai aka yi shawara, sai aka buɗe juma'a, amma akwai wanda ƙungiyanci na ɗan taɓa su, ɗan ƙungiya na ɗan taɓa su, ba su gama son yadda sosai ba, sai dai mutane sun musu yawa. Wai haƙuri, wai na son ɗan je wani guri ne. Shikenan sai muka fara juma'a. Fara juma'a fiyu she yan ƙungiya, sai aka je aka gaya wa sarki, lokacin zamanin mulkin soja ne, aka gaya wa sarki cewa ga wasu za su ji buɗe juma'a ba da izinin sarki ba. Ce malam yake to a ina aka samu wannan kuma ba da izinin sarki ba? Don haka na sallama wa malam abinda za ka ga ya faɗa, to in ka je ka bincika wallahi za ka samu abun haka ne. Duk wani abun da za ka yi masa na sharri, sharrin dai koma kanka, za ka cutar da shi, amma daga baya za ka gane, sai dai girman kai ya hana ka gane ba. Yace malam ya ce a'a, ba fa neman izinin sarki aka ce ba fa, ina jin a muktasar ne, a'a ana a sanar da sarki ne. Yace to ai mun rubuta mun sanar da sarki, ce me kuma ce to kun fahimta ba dan ɗebe mu da saboda lokaci ya tafi. A takaicen takaitawa muka buɗe juma'a, kaiwa da kawowa yayi yawa, son goma yayi yawa, har wajen maganan kaiwa mu wajen sarki, aka kai mu wajen wane ne, sai aka zo aka shirya muƙabala akan abin da malam ya faɗa. Babu lokaci, yawancin ku kun sani, ina so in kai mu wani guri ne. Muka je wajen muƙabala a gidan sarki.
Nan ma ɗan gidan shehi, me kuke ce masa nema? Mujrimi ko? Rasul jarima mana. Ina zaune da malam a gaban sarki a ƙasa haka. Ce kaga irin zamansa, ko yana nuna malam wai irin zaman da malam yau na rashin kunya ne. Yace kaga irin waɗannan masu bata al'umma, in kuka ba su, za su bata musulunci gaba ɗaya. Shi wani ƙato, wani bafaje ya ɗauki irin bulalan sunan dai ya ba mana. Wannan wani ya fi hannuna nan, ya rasu shi ma, wani ƙato dai ɗaga shi sarki, Allah ya gafarta masa, shi ma shi ya masa haka. Inda Allah ya fidda malam kenan tuntunin nan, da ma ba za ku ji labarin malam ba, da ya mutu. Da sarki ya haka shi kenan, sauran wasu da suka raka mu muka tafi can guda gidan sarki. Ka san yadda aka ɗebi mutane ana wurgarwa? Ka san yadda ake wurgar da mutum? Ina son gaya muku, to akwai wahala fa sunna, in dai da ka tsaya kan sunna akwai wahala. Tsaya kan gaskiya insha Allah ayyaman. Yanzu dan Allah she an gaya maka dawon malam ƙarshen ta, she an gaya maka? Wallahi ba she an gaya maka ba. A takaicin takaitawa, wurgi aka yi ta wurgar da mu dai, ni da malam dai muna dan zaune hakan nan. Ƙarshe dai aka dan sallame mu muka dawo, shine muka dawo gida, sai aka shirya muƙabala. To abin da ya bata mu rai, da muka shirya muƙabala, da aka shirya muƙabala, muka je zauren muƙabala, shi na ga yan ɗariƙo ne har da yan shi'a, shi kuma abun bakin ciki da yan ƙungiya, shi abun bakin ciki, shi ga wanda suka dawo da malam daga Saudiya da aka ce musu kar su shiga ƙungiya, shi gashi shine kuma dai kalubalanci malam a zauren tarayya na menene, na kalubalantar malamin sunna. Abun bakin ciki, abun bakin ciki. Malam ya mutu da wannan bakin ciki. Amma yanzu bincika, je ka duba yaya yake. To in ka san shi, ka je ka duba yaya yake. Sannan yaya malam yake kafin malam, bayan ya rusu ya yake? Allah ya ɗaukaka malam, ya ɗaukaka da'awar. Muka dawo muna ta bakin ciki. A takaicen takaita, yan uwa, a ziƙe gaskiya. In ka riƙe gaskiya, insha Allah da ka wahala, amma insha Allah la'aqibatu lil muttaqin. Insha Allah da ka ga kyakkyawan makoma, da ka ga tare da cewa har malam Allah ya ɗauki ransa bai rabu da menene tsangwama ba. To akwai abin da nake so in gaya muku, waɗanda suke cewa yan wai a bayan su ba wai an da suke halaka mu da wai yan menene, a'a, yan Boko Haram. Malam abin da ya fara sa har na zo na ce, kai malam, ya za a yaka? Malam ya ce mana, ok, to ina zuwa dai, don Allah ku ba ɗan abin nan. Malam inda na zo na zauna na ce, to yanzu malam kai dan saurara karatu kawai. Ce duk inda ka je, masallacin da ka je duk ka yi sallah, mai bidi'a bidi'a sana tare da shi. Ɗaya kenan, kun ji wannan guda ɗaya. Sannan malam ya ce banda zanga-zanga, banda menene zanga-zanga. Da wannan ne da a zuwa ɗauki malam a tafi da shi, da a ɗauki malam a tafi da shi. Malam ya ga wurin mu a ɓaɓɓace, muna cikin fushi. Malam ya ce duk wanda ya yi zanga-zanga akan an ɗauke shi an kai shi prison ko an ɗauke shi an kai shi gidan sarki, ya ce Allah ya isa bai yafe masa ba. Waye taɓa yin haka? Kuma malam ne wai da a ce shi ne wai yake da yan Boko Haramu? Allah dai mana shi safi da mutu. Yace duk wanda ya zanga-zanga a kansa to Allah ya isa. Da haka ba aka yi ta yi duk zanga-zangan da aka yi ta yi nan, an taɓa zuwa akwai wani namu nan da ya je, ɗalibin malam da ya je yana zanga-zanga akan an kama malam, akwai shi? To kuna ji ko malamai? So tafiyar da'awa ta sunna babu zanga-zanga, shi dai kare kanka kawai, faɗi gaskiya akan kowa. Don Allah ku faɗi gaskiya akan kowa. Ƙungiya ba addini ba ne. Shi ne gaskiya. Ƙungiya ba addini ba ne. Ku dawo mu haɗu mu riƙe sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan uwa, ina ganin gaskiya dare yayi, za mu tsaya a nan. Akwai abubuwan faɗa da yawa. Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Insha Allah akwai lokaci da yardan Allah. Ni kan gaskiya ina jin daɗi, har da ma ga dattawa, kowa yana zaune a nan yana sauraro. Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Malam kuma Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin jannatul firdausi. Iyalansa Allah Ubangiji ya sama musu mafita. Mu kuma wannan da'awa Allah Ubangiji ya daɗa yaɗa ta. Wannan da'awa bayan rasuwan malam ma ya ta daɗa ƙaruwa. Ko Allah ya daɗa ƙara wannan irin da'awa. Dan uwa, zan tsaya nan insha Allah. Na mana fatan alheri gaba ɗaya. Wannan irin shiri na menene yake da suna na muhadara, insha Allah malaman da su sake kuma wani shiri, da a sake kuma haɗa wata muhadara a nan gaba da yardan Allah. Ina jin da ta iya ma ta kai mu sati guda muna ta yi. Yan uwa da suka zo daga Jos, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu. Ko wanda ya zo daga Jos shi ma Allah ya saka masa.
To wannan kenan. Tabbas malam babu abin da za mu ce masa sai dai Allah ya kai haske kabarin malam, domin kuwa akwai maganganun da malam ya yi wanda sai yanzu wasu ke fahimtar hakan, musamman malam da ya fito kan ƙadiyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, inda wani wallahi ya ce bai fahimci wannan kalmar ba sai da yanzu da malam ya rasu, musamman kalmar da yake magana akan cewar ba a yi duniya da lahira don annabi ba. Tabbas wasu sun ɗauki cewar an yi duniya ne don annabi Muhammad. Allah dai ya ji ƙan malam. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauran mu da kuka yi.